Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tiryan Tiryan. Shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Kuma kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke kawo wayanda suke da riƙe da madahun iko da masu ruwa da tsaki ga sha'anin harkar shugabanci a jihar Zamfara domin ba da dama su yi bayani akan wani muhimmin batu wanda yake da tasiri da kuma alfanu a ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Idan za ku iya tunawa, a zaman majalisar zartaswa ta jiha da aka yi a makon da ya gabata, wanda gwamna Bello Muhammad Matawalle ya jagoranta, a mambobin ita wannan majalisa sun aminta da naɗa kwamiti na bincike, wato abinda muke kira Judicial Commission of Inquiry, domin yin bincike a kan yadda tsohuwar gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar da ta gabata ta tafiyar da sha'anin kashe kuɗaɗen al'ummar jihar Zamfara. Wannan abun da daɗewa, saboda cece kuce na siyasa da aka yi ta yi da ɓangarorin jam'iyyar PDP da na APC, su 'yan APC da kansu sun kalubalanci gwamnati mai ci yanzu cewa idan dai tana da hujja na ƙazahin da suke zargi tana yi musu da ƙaharu, so ta gabatar da wannan hujja gaban kotu ko kuma ta kawo wannan kwamitin na bincike. So hirar da muka yi ta ƙarshe da tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APGA, Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, ya ce za su tabbatar da jam'iyyar APC cewa suna da hujja kuma za a ƙaddamar da wannan kwamitin. Allah ya kai mu, majalisar zartarwa ta aminta, ba da daɗewa ba za a ƙaddamar da wannan commission of inquiry a jihar Zamfara domin gayyato waɗanda ake tunani ko kuma ake zargin suna da hannu ga badakalar da ake ta cece kuce a kanta. Domin ƙarin haske akan wannan commission of inquiry ɗin, suwaye za su yi shi, yaya za a yi shi, kuma yaushe ake sa ya fara, me ake so a bincika, mun samu nasarar sake gayyato kwamishinan ma'aikatar lamuran shari'a na jihar Zamfara, Barista Nura Zarumi. Yana a wannan ɗakin namu, kuma za mu tattauna a cikin wannan shirin na Tiryan Tiryan domin ya yi mana ƙarin haske akan wannan aikin wannan kwamiti, su wane ne mambobin wannan kwamitin, yaushe za su fara, kuma me ake tsammani daga ƙarshen zama wannan kwamiti a bankaɗo, kuma wani irin tasiri kafa wannan kwamitin zai yi ga ci gaban sha'anin shugabanci da kuma magance yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Zamfara. Barista, babban lauyan jihar Zamfara, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin namu a cikin shirin Tiryan Tiryan.
To, alhamdulillah, ina ansa, Alhaji Anas.
Kamar yadda muka yi tsokaci a zaman da kuka yi na majalisar zartaswa, wadda dai mu kama mun ji daɗi da daɗewa an daɗe ba a yi, nan ka ba mu alƙawali za a yi kuma an yi. To kuma kaga muhimmancin abin da ya samu muka dagewa a yi. Yanzu kun yi concluding cewa a kawo commission of inquiry. Shin me ya zafi? Wai wace irin badakala ce ma kuka ga ku ba za ku iya haƙura ba, dole dole sai an kawo kwamitin bincike?
To alhamdulillah, Alhaji Anas, idan ka duba, ba mu ne abin yawa zafi ba. Har ya sa muka yi commission of inquiry.
So
Idan aka ce maka gwamnati a nihin al'umma.
Al'umma, ƙwarai ku.
Ai ba dukiyar Matawalle ce aka bata ba.
Kuma ba ta kwamishina
ba kuma ta kwamishinan shari'a ce aka bata ba, ba kuma ta sauran ɗaiɗaikun kwamishinoni ne aka watsa ba. Dukiya ce ta al'ummar jihar Zamfara.
Kuma a matsayinmu na shugabanni, dole akwai haƙƙi da ya rataya a kanmu domin ganin mun kare ma al'umma bayan rayuwarsu da kuma dukiyarsu. Don dukiyarsu ce aka ba da daga allocation na gwamnatin tarayya da ake zuba musu domin ya ayyukan jin daɗi da walwalarsu. To su ne aka tarwatsar ba kan ka'ida ba. To shi ya kai ga majalisa ta zartaswa ta yanke shawara ta yarda da cewa to ya kamata a yi commission of inquiry. Idan ka duba bayan zuwan Dr. Bello Muhammad Matawalle, bayan ya karɓi mulki daga tsohon gwamnati ƙarƙashin jagorancin His Excellency Abdulaziz Abubakar Yari, Shattiman Mafara, bai yi wata wata ba, ya yi kwamiti domin ya taimaka mashi wajen zakulo dalilai da bayanai da hujjoji akan menene ma ya hassasa tashe-tashen hankulan da aka yi ta fama da shi jihar Zamfara, wanda har ya sanadiyar rasa rayuka na mutane maza da mata da ƙananan yara, da kuma salwantar dukiya mai ɗimbin yawa, da kuma haddasa jawarci ga mafi yawan mata da kuma gwamnati ga wasu. To wannan kwamiti bayan an yi shi, mai girma tsohon mataimakin shugaban 'yan sanda na ƙasa, Mr. MD
MD Abubakar,
tare da sauran takwarorin shi kamar su Distinguished Senator Sa'idu Muhammad Dansadau, kamar su Aliyu Abubakar DPP da dai sauransu, muhimman mutane, dattawa dai.
Su Sani Abdullahi Wambai
wanda idan ka dube su ba magana ce ta jam'iyya ba, magana ce ta jiha. Yawancinsu ma ba 'yan siyasa ba ne. Wasu ba ka iya danganta su da wata jam'iyya cikin jihar Zamfara, illa dai da ni da kai da gwamna da kowa ya yarda cewa dattawa ne, mutane ne da suke da kima da kuma za a iya ba su amana. Wa'annan mutane an ba su amana yin wannan aiki, kuma sun yi aiki sun kammala har sun ba da report. To a cikin report ɗinsu ne, idan kana bibiyar da abubuwa suke tafiya a jihar Zamfara, sun yi ta'aliki na cewa wasu masu sha'anin mulkin gargajiya, sarakunan
sarakunan gargajiya, na
da 'yan siyasa, da wasu Jami'an tsaro da sauran ma'aikata duk sun tsunduma ko kuma suna da hannu cikin wannan tashin hankali da aka yi fama da shi sama da shekara 6 ko 8.
har da jami'an tsaro ma. 8.
So alhamdulillahi, bayan sun ba da report ɗinsu, jama'a sun zuba ido su gaya za a yi. Wasu suna ganin cewa ba abin da za a yi, wasu suna ganin cewa kamar yadda bature ke cewa, "It was swept under the carpet."
Haka ne, kamar yadda ake ta Su kansu yan adawa suna ta faɗi na report ɗin.
An lulluɓe magana. Yawa. To bayan an yi wannan, kamar yadda ka sani, a wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawalle ba ta zo don nufin cin mutuncin kowa ba, bai zo don shafa ma wani kashin kaji da bai ji ba bai gani ba. Yakan bi abu a hankali daki-daki domin ya tabbatar da duk abin da za a yi akwai dalili kuma akwai hujja. Wannan shi ya kawo tsaiko aka kawo inda aka kawo yanzu, bai faɗa ma duniya inda aka kwana ba akan wannan report. Ana nan, idan kuma kana bin alƙalumma, akwai abin da aka yi transition committee, kwamiti na karɓa Mulki daga tsohon gwamnati Zuwa sabon gwamnati, wanda mai girma mataimakin gwamna na wancan lokacin, Malam Ibrahim Wakkala, shugaban malamai na jihar Zamfara, ya jagoranta.
mulki. zuwa sabuwa.
Shi ma cikin report ɗin shi in ka duba ya bayyana yadda aka gaji ɗimbin bashi ma jiha da kuma yadda ba a bar komai a cikin asusun gwamnati ba. So ana nan, bayan ɗarewar mulkin shi mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle, so ya yi kwamiti, har kwamiti biyu bayan wancan kwamiti Yawwa.
na su IG Abubakar. Tsohon Inspector General.
So kwamiti na farko akwai abin da ke cewa State Project Committee.
Okay. Wato kwamiti na tantance ayyukan da gwamnati ta
ayyukan gwamnati wanda aka yi a mataki na jiha.
na Jiha na.
Wanda shi babanmu Ahmad Zabarma ya shugabanta.
Ahmad Zabarma.
To Bayan zuwan mu, in zan iya tunawa, ya kawo abin da ake cewa interim report.
Wato report na wucin gadi.
Report na wucin gadi kafin ya gama tattara. To a cikin report ɗin shi da dama dai ya ɗan yi ta'aliki kuma da ba da wasu 'yan shawarwari. Ana nan kuma an yi kwamiti na ana ake cewa Local Government Project Committee, wanda shi mai girma shugaban kwamishinan ayyuka da kuma sufuri, Honorable Ibrahim Namalka, ya shugabanta. To dukansu dai wannan kwamitota guda biyu, ko in ce uku, haɗi da shi kwamitin MD Abubakar, Duka sun yi aikin su kuma sun ƙare kuma sun tura ma jiha.
Na MD Abubakar.
Satin da ya gabata a zaman da muka yi na majalisar zartaswa, a wannan lokacin ne kafin mu fara taron mu, shi kwamiti na state project ya gabatar da Conclusive report nashi.
Na Ahmad Zabarma kenan. Cikakken rahoto.
Cikakken rahoto wanda yake ina ganin an bashi kusan awa 1 da 'yan mintota yana yin bayani a taƙaice shi ma. Yawwa, sannan shi kuma kwamitin local government ya riga ya gabatar da nashi ga mai girma gwamna da daɗewa. So a nan ne bayan To dama da ya ba da wucin rahoto na wucin gadi, A nan ɗin ma ya nemi gwamnati don ya don kai kasancewa shi Ahmed Zabarma mutum ne mai adalci.
Sun gama. gadi.
Abin da duk ya faɗi ba yana nufin ya tabbata ba ne.
Ya tabbata ƙwarai.
Amma ya ba da shawara so a yi abin da ake cewa commission of inquiry.
So that su bi abun a Tsarance.
Domin su bincika. Su bincika daki-daki tare da samun hujjoji da bayanai. In an tabbatar da abin da yake zargi a cikin rahoton shi, so ya rage wurin gwamnati ta lalabo hanyoyin dawo ma al'umma da dukiyarta. To tun a wancan lokaci mai girma mai daraja gwamna ya ba da umarni a nan ma'aikatar shari'a da kuma ɓangaren ofishin sakataren gwamnati da mu fara tunanin ya za a yi mu yi wannan Commission of inquiry.
A sa wannan kwamiti.
Ba mu yi wata wata ba, alhamdulillahi mun yi duk abin da ya dace kan tsarin doka domin ganin yin wannan commission of inquiry mai mambobi kusan guda bakwai. So alhamdulillahi, a wannan lokacin da Ahmad Zabarma ya gabatar da harshe na ƙarshe, to jin yadda ya ambaci biliyoyin kuɗi, Sai kowa ya tsima, sai kowa ya firgita, hankalinsa ya tashi.
Hankalin kowa ya tashi.
Wani ma in ka tambaye shi sai ya ce, "Ah, wayannan kuɗaɗen ai da an yi ma jiha su aiki yadda ya dace, to da ƙila yanzu local government 14 ba wanda ke talauci." To wannan shi ya sa majalisar zartaswa ta ga cewa a'a, to zama fa bai ganta ba. Haƙƙi ne rataya a kansu a matsayinsu na higher decision making body in the state.
Ƙwarai kuwa.
To dole ne su tabbata sun yi adopting ɗin wannan commission of inquiry domin ya lalabo hanyoyin da zai yi bincike ya gano abin da kwamitin nan ya gabatar ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, domin su san me. Nan take ba a wata wata ba.
Aka aminta.
Aka aminta. Kaga ba decision ne na mai girma gwamna ba kaɗai.
Ba nashi ba ne, ƙwarai kuwa.
Yawwa, wani zai iya tashi yanzu da safe ya ce mai girma gwamna ya commission of inquiry ya binciki Abdulaziz Yari Ko ya binciki mai girma mataimakin gwamna Wakala, ko ya binciki Dan Maliki, ko wani rabin lugga ko dai wasu makamantan wannan.
Ya sa commission don ya ci zarafin, ƙwarai kuwa. ko wani tsohon sakataren gwamnati ko
To ba decision ne na mai daraja gwamna ba gaskiya, decision ne na State Executive Council meeting Kuma bisa ga doka.
Kuma bisa doka.
So idan ka duba yanzu za mu shiga cikin abin da ya shafi ta dokar.
To.
So an yi commission of inquiry.
Eh, amma kamin mu shiga cikin doka, honorable, Akwai abin da ya ɗaure kai.
To, Malam Anas. To, menene?
Idan ka ɗauki rahoton Ahmad Zabarma misali, shin nawa ne ake zargin an yi badakala akan su?
A cikin kwamitin Zabarma kaɗai, abin da ya gabatar ma gwamnati cewa zunzurutun kuɗi biliyan 107.
Because Biliyan 107.
Da wasu 'yan ɗigaggan miliyoya wanda ke ba zan iya tunawa ba.
Na gane.
Amma dai principal figure ɗin biliyan 107.
Biliyan An yi almundahana su ko sun ɓace.
Yawwa.
Shine ka san.
An yi wannan abun ne ta hanyar ba da kwangiloli ba kan ka'ida ba, abin da ake ce ma inflated contract.
Inflated Contracts, na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Kwangila ce wadda take saboda babu doka da ta ce a bi tsari kan ba da kwangila, ko kuma akwai doka amma ba a bi ta ba.
Na gane.
Kwangilar naira miliyan 100 sai ga ana bata miliyan 600. Sannan an ba da ita bai wuce wata guda ba, ko aikin ma ba a fara ba, sai aka ce an dawo, abin da ake ce ma variation. To an ba da kwangilar naira miliyan 100 maybe, An zo an ce variation kuma an ce miliyan 50.
Ka kuga variation sai aiki ya kai wani level ma.
Kusan half, 50% na kuɗin da aka ba da kwangilat. To wannan shi aka yi ta samu.
Ko ina.
Abin ya ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa har aka waye gari har ma in ban mance ba a cikin rahoton shi akwai inda ya magana cewa akwai randa biliyan 7 suka shigo a account ɗin gwamnati daga gwamnatin tarayya, kamar yau 20, yau nawa ga wata? Yau muna 4 ga wata, gobe 5 ga wata sun ɓace.
Yau 4 ga wata. Gaba ɗaya.
Eh, kuma baka iya linking inda kuɗin nan suka shiga ko suka hita da sauransu ba.
Biliyan, biliyan.
Biliyan 7, ina baka misali ne, akwai da aka waye gari biliyan 7 sun shigo cikin account ɗin gwamnati.
Eh, na gane. Sun hita cikin awa 24.
Sun shigo kamar yau, washe gari sun biyo ta hanya kuma sun fita, wanda yake baka iya tantance ina ya akai da suwa, wanda yake idan ka duba ko ba komi ya wuce ka'idar kashe kuɗin gwamna ƙashin kanshi.
Gaskiya cikin awa 24.
Dole sai an kai ma in akwai FGPC ta tantance in kwangila aka ba da, in kuma state executive ce ta tantance ta ce ta ba da wani aiki na wannan kuɗin, to babu dai wani record da a taƙaice gaskiya.
Ina ganin dai ko da an yarda ma process na hidda biliyan 7 ya kamata a ce ya ci sati guda misali.
Eh, to ba a san an gama shi ba wannan lokacin yauwa.
Gaskiya.
To ire-iren wannan abubuwan su ne wanda shi chairman na wannan kwamiti ya ta'allaka ko kuma ya zarga waɗanda suke da hannu a cikin wannan sha'anin.
To shi kwamiti na local government nawa suke tunanin an bazatar duk da ya daɗe da gabatar muku?
Eh.
Saboda ina ganin commission ɗin za ta haɗa hadda rahoton.
Eh. Eh, ai in mun zo nan duk zan maka bayanin ita yadda commission ɗin take, ayyukanta, terms of reference nata.
Eh, ina abin da ne nake so in ji. Abin da ya sa wasu na ta tambaya wai nawa ne ko kuma da wa da wane ne, to mun san wannan akwai wahala. Amma dai misali kamar yanzu na Ahmad Zabar mun san ana son a gano kan zaren naira biliyan 107 da wasu 'yan ɗigagga.
Eh, da wasu 'yan miliyoyi.
To kwamiti na local government da shi kwamishinan ayyuka, duk da yake muna nan muna ta zawarce shi kuma ya muna alƙawari zai zo.
Eh. Yauwa.
So ba mu sani ba akwai wata figure da ake tunanin ita ma kamar wannan ake so a gano ta hanyar gudanar da ayyukan ƙananan hukumomi.
So gaskiya da yake shi kwamitin shi ya jima da ba da shi.
Ya da na.
Sannan kuma gaskiya yanzu ban iya ce maka ga takamaiman kuɗi.
To kwamitin IG wa me kuke so a bincika specifically?
Yauwa, shi kuma kwamitin IG abin da ake son mu gano.
Waɗanda aka zarga ne za su bayyana?
Eh, ai idan ka duba shi za muka je cikin ai ka ga kamar jama'a suke ta jira ga Commission of Inquiry.
Na gaskiya. An yi gazetting.
An yi gazetting, ta zama doka kuma a cikinta a ba ta da kwafi.
To. Wannan kwafin Thunder ne koko? Allah ta to shi kenan.
Ai da ace an yi inaugurating ɗin members ne kuma sun fara aiki, to I will make it public.
No, I understand, na gane. Na. Ba matsala, za mu jira.
Amma tun da dai yanzu bai kamata a fara ganin shi ga wasu ba kayan su da sauransu ba.
Eh, haka ne. So yanzu ya take kuma ya aka son ta yi aiki?
Yauwa, so wasu daga
Kuma a dokance wace power ta doka ta baku dama ku kafa commission of inquiry?
To alhamdulillahi, power ɗin da gwamna yake da shi ya domin kafa Commission of Inquiry shine Commission of Inquiry Law Cap 33, Laws of Sokoto State 1996, applicable to Zamfara State.
Na. To. Applicable to Zamfara kamar yadda kuke cewa. Na.
Ka gan shi nan a dunƙule.
Na.
Ka gan shi nan. Laws of Sokoto State of Nigeria, ka gan shi nan. Commission of Inquiry Cap 33, Laws of Sokoto State 1996.
I understand. Na. To.
Ita ta ba gwamna dama ya kafa Commission of Inquiry.
Gwamna dama ya kafa commission of inquiry.
Yauwa, kuma ƙarƙashinta ne gwamna ya amfani da damar shi ya yi Commission of Inquiry.
To commission ɗin nan na mutum nawa ne? Kuma su wane ne mambobin shi?
Commission ɗin nan na mutane ne kusan guda bakwai. Akwai tsohon shugaban alƙalai na jihar Katsina mai ritaya, Justice Abdullahi Yusuf, wanda shi ne chairman ko shugaba na wannan Commission of Inquiry.
Okay. Na. Okay. Dama doka ta baku dama kuna ɗauko chairman waje. Na ga last wanda aka yi ɗan gida aka ba shugabancin kwamitin, Justice Nasir Gumi.
Eh, eh, do a discretion ne na gwamna.
To.
In dai mutum ne wanda ke with impeccable character, kana iya ɗauko shi ka ba shi.
Na. Ka bashi. Na.
Kuma babban maƙasudin yin hakan don mu haɗa ma duniya cewa gwamna ba wai na da wani ƙuduri ko buri na cin mutuncin wani a cikin jihar nan ba.
Ba ɗauko wanda ma ba ɗan jiha ba.
To sai muka ɗauko wanda ba ma ɗan jihar nan ba ne kuma ya ma dai ritaya. Bare ka ce ko ƙila yana neman favour daga APC ko daga PDP a jiha ko a take.
Ko daga PDP ko yana son gwamna ya bi ɗan mai wata alfarma.
A to ya yi ritaya. Sannan ba ma ɗan jihar Zamfara ba ne. Sannan ba kowa ya sani a jihar Zamfara ba.
Na.
Wannan shi zai ba shi dama ya yi adalci da gaskiya cikin aikin da aka ɗora mashi. So sai akwai membobi kaman akwai Barrister Salihu Aliyu, memba ne.
Kamar
Shi ko tsoho ne na Permanent secretary ne, ritaya gwamnatin tarayya.
Na.
Sannan sai akwai
Ok, Salihu Aliyu wanda ya retired perm sec na Information da Police Service Commission.
Eh, kaman ba DPP ya ba kuwa?
Ok, to I don't know.
Kaman retired DPP ne.
Dan Gusau ne?
Eh.
Eh, to shi dai ne wanda ya permanent secretary information.
Ya, ok, to shine Salihu Aliyu.
Wanda ke da hotel ɗin can na Green Scenery.
To, sannan akwai Malam Aminu Aliyu Modibban Gusau.
Eh, wannan sananne ne.
Wanda ke na san dattijo ne.
Malamin addini.
Kuma mutane sun tabbatar da insha Allahu ta'ala zai kwatanta gaskiya da adalci a cikin aikin shi. Sannan akwai Malam Umar Ya'u, wanda ke lecturer ne a jami'a nan kwalejin koyon kere-kere da fasaha ta Ƙauran Namoda.
Na.
Eh, sannan akwai Barista Musa Garba Bukkuyum.
Na san barista shi ma sananne ne ƙwarai.
wanda yake darakta na ne na legal drafting.
Na.
Shi zai matsa a matsayin sakatare na wannan commission of inquiry. Sai akwai wani mutumin Ƙaura da ba zan iya tuna shi ba sunan shi direct yanzu.
Na.
Sannan kuma ita commission ɗin tana da iko ta ƙara wasu mutane ta ganin cewa suna buƙata.
Amma ba ku ba 'yan jarida wakilci ba.
Eh?
Ba ku ba 'yan jarida wakilci ba.
Wai, ai ka san da yake abu ne wanda yake za a yi shi kamar like open court.
Gaskiya. I know, mun saba.
Ba za a ɓoye shi ba. Abin ɗan jarida ba wai ana gudan masu ba ne. Muna buƙatar ma su zo su ma su ba da tasu gudunmawa.
An ma buƙatar su.
Don duniya ta san cewa Dr. Bello Muhammad ba ya commission of inquiry ba wai don wani buri na siyasa ko cin mutuncin wani ɗan siyasa jihar Zamfara.
Na.
A'a, haƙƙi ne na ta a kan shi na ya za a yi ya dawo ma al'umma da dukiyarsu.
Na.
In bai yi ba, ya ga ya dace ya bi abin da al'umma ke so domin ƙwato ma al'umma haƙƙinsu.
Na.
So kamar da na ce maka, wa'innan commission of inquiry a cikin dokar suna da dama su co-opting ɗin wasu mutane daban.
Na.
Kamar jarida, in kuna buƙata kuna iya rubuta ma commission of inquiry na kai na gwamnatin cewa to akwai buƙatar ku shigo 'yan jarida don ku yaɗa proceedings na wannan commission of inquiry.
Wanda Ina ganin ma ba za ku hana mu ba.
kuma ku riƙa faɗa mu duniya inda ake ciki, yadda aka fara da inda aka dosa.
Na.
To lalle ka ji dokar da ta bashi dama kuma ka ji waɗanda ya zaɓa domin su yi wannan aiki.
To yanzu
To kila ka ce mana kila menene za ta yi. Kamar kama wannan tambaya.
Eh, menene za ta yi? Na.
So idan ka duba kamar ita commission of inquiry ɗin, ga ta nan.
An yi gazetting.
An yi gazetting. In ka duba aikin ta, bari in buɗa maka a ce from the horse mouth.
Na.
Eh, saboda ba shafci haɗu ba.
Na gane.
Yawwa. Ka ganta nan, Commission of Inquiry, an instrument constituting Zamfara State Commission of Inquiry into Armed Banditry Activities, as well as state and local government project contract in Zamfara State.
Na. Wato harkar hare-hare. Na. Abu uku.
Abu uku waje guda. So in ka duba main object din shine muka fara da A. The main object of the government of Zamfara State is to protect lives and property of its citizens and ensure judicious utilization of the state funds. Hence, the need to institute a committee for finding lasting solution to armed banditry attack and two other committees for verification of state and local government projects.
Projects.
To tunda nauyi ne ya rataya akan gwamnati domin kare rayuka da Dukiyar al'umma.
da dukiya al'umma.
So kaga alhamdulillahi duk wanda a Zamfara ya san an samu kashi 90 da wani abu cikin 100 na yawan kashe-kashe da ake ta yi da kuma ƙona garuruwa da ɓata dukiyar al'umma da ake yi. Wanda idan ka duba can da Gusau ƙarfe 6 ko 5 kowa ya ba ka ganin kowa.
Kowa ya shiga. Ƙwarai ku.
Amma yanzu kana iya kai ƙarfe 2 ka ga mutane suna yawo bisa titi ko babu abin da ya dame su.
Ƙwarai ku.
'Yan sanda suna patrol ɗinsu.
Masu shayi da ke rufewa ƙarfe 6 yanzu.
Farauta suna yi, Masu nama suna saida, masu shayi duk suna sana'o'insu, babu tsangwama bare takura. To kaga sai mu gode ma Allah. Wannan ɗaya daga cikin kamar da faɗa maka a ita ta wancan lokaci cewa one of the primary responsibility na gwamnati shine kare rayukan al'umma.
To.
To gwamnati alhamdulillahi a dole a yaba mashi a nan.
Ƙwarai.
So yanzu me ya rage? Dukiya. Duk da ke wancan ya haɗa dukiyar da rayukan, saboda yanzu an daina ƙona dukiyar mutane, an daina tare su ana ƙwace musu motoci da babura. So yanzu wadda ta salwanta ya za a yi ta dawo? To shine abin da ke gaban gwamnati yanzu.
To honorable, yanzu idan akwai masu ra'ayin cewa kila kun yi yunkurin kawo wanga commission of inquiry ne domin ku tsoratar da wayancan 'yan jam'iyyar APC, ko kuma ku using ɗin shi as campaign tool na dawowa a tilasta su dawowa jam'iyyar PDP, in ba haka ba a kai su gaban commission of, don akwai masu ra'ayi irin wannan. Kasan duk abun in an ce na al'umma ne, to ba ka hana A samu karafkiya ta ra'ayi. Akwai wasu daga cikinsu da muka yi magana suna magana cewa in wannan matakin kuke ganin zai sa su daina tahiyar jam'iyyar APC su zawo PDP, to wannan abun ba zai tsorata su ba. Shin ta yaya za ka iya nisanta siyasa ga wannan tsarin?
Alhaji Anas, kai dan Zamfara ne ko?
Ƙwarai ko. cikin garin Ƙwarai.
Kuma nan kake zaune. Kuma na tabbatar da kana bibiyar harkokin siyasa.
Ƙwarai.
Ina jin Dr. Bello Muhammad Matawalle bai yi wata 3 akan kujerar mulki bai fara karɓar 'yan wanka a Government House.
Ƙwarai. Ina cikin waɗanda na yi ta wani nashi ma ya bari.
Na san daga Bukkuyum sun yi mota sama da 300 da wani abu. Na san daga Tsafe ƙaramar hukuma ta akwai waɗanda suka dawo da sauran.
An yi.
A wancan lokacin akwai commissioner of inquiry?
Babu.
An yi maganar commissioner of inquiry?
Babu.
Gwamna ya amfani da 'yan sanda ko wasu jami'an tsaro?
Bai ba.
Wannan shine an sa abin da ya kamata ka sani. Don haka wannan bai da nasaba da siyasa. In har can da mutane za su zo. Just kwanan nan ɗan jarin Kwatarkwashi ba tsohon kwamishina ba ne?
Ya dawo. Ƙwarai ko, tsohon kwamishina ne.
Kwamishina of inquiry aka gaya mai?
A'a.
Lokacin akwai maganar ta?
Babu.
Ba kwamishina ba ne? Babba ne a cikin jiha. Don me? Don he was former state executive.
So biyu ma ya yi.
So biyu ma, two times.
lokacin Mamuda lokacin Yarima ya yi so uku ma ko lokacin Mamuda ya kwamishina.
Ka ga mai sauransu ba. So dole sai ka tambayi kanka, shin a lokacin commissioner of inquiry gwamna ya daga masu ko ya faɗa ma duniya? Su kashin kansu ne suka yadda, suka ga dama kuma suka dawo. Kamar da kace kai ka kira shi kana mashi gargaɗin kan yan wanka.
Na ce mai
In ba dan da aka ba shi shawara ba, ire-iren ku suna da yawa suka shawara ya kamata ya dakata.
Ƙwarai.
Da yanzu jihar nan babu wanda rage a cikin jam'iyyar APC sai wanda a dole.
Magana ka ta yi nauyi fa.
Ka fahimce ni?
Eh.
Da yanzu babu. Saboda me ke akwai? Ka kamanta lokacin da ake ta addu'o'i, ba APC, ba PDP, ba APGA, ba NRM.
Kowa.
Me muke ta addu'a? Allah ka mana mafita. Allah ka bamu wanda yake shine alkhairi. Allah ya ansa addu'an nan. Da ya anshi addu'an nan, to jama'a da dama ba ma nan Zamfara ba, har jihohi masu makwataka da mu suna ta murna murna. Allah ya kawo wanda shi da kanshi ya zaɓa. Kuma alhamdulillah Allah baya zaɓen banza. Da zuwan Matawalle an samu sauƙi da yawa. So da yawa wasu sun yarda da Allah kuma sun bi hukuncin Allah, sun bi gwamna Bello Matawalle. Wasu a ƙarƙashin ƙasa, wasu a ɓoye, wasu ba su bayyana ba, amma sun bi suna ta mai addu'a da fatan alkhairi. Wa'inda ba su yarda da hukuncin Allah ba, su ba su yarda Allah na iya ba da mulki wani waje ba sai dai su. Su ɗaya suka rage a cikin wata jam'iyya ɗaiɗaiku, kila da jam'iyyar APC, suke ta ja in ja. Wanda ke idan ka duba sun yi mulki shekara 8. Wanda Allah ya ba lahiya da rai shekara 8. Kuma mulkin nan jihar Zamfara muna da rai aka yi shi. Da lahiyar mu kuma muna gani. Babu wanda ya zo ya maka interruptions. Babu wanda ya maka causing distractions. An ƙyale ka kayi mulkin nan.
Shikenan Matawalle
Menene baka yi ba cikin shekara 8 da kake son yanzu ka zo ka yi a wannan lokacin?
Asa abin da suka zargi gaskiya ƙwace musu mulki an kai. Har gobe suna jaddada cewa PDP ba a zaɓe ta a jihar Zamfara ba.
A'a, a'a.
Amma rashin adalci na tsarin shari'a ya karɓe mulki hannunsu kuma suka haƙura.
Wato Na ga wannan comment na wani mutumi, ban so in yi magana a kan shi ba.
Na.
Wallahi da na ga abun nan takaici ya kama ni.
Wata hira da muka yi ana.
Irin jihar mu ne ake samun irin wannan mutanen. Alhaji Anas, a Kano Supreme Court ta yi hukunci ba ta yi ba?
Ta yi.
A Sokoto Supreme Court ta yi hukunci ba ta yi ba?
Ta yi.
A Bayelsa ta yi hukunci ba ta yi ba?
Ta yi a Imo kuma.
A Imo ta yi hukunci ba ta yi ba? A Imo akwai tashin hankali na siyasa?
Babu.
A Kano akwai?
Babu.
Me yasa a Zamfara? Sannan ina so in tambaye ka ko kuma ka sani da sauran duk masu saurare.
Eh to.
Idan aka ce wane bai ci zaɓe ba, to jahilci da rashin sani shi ke sa mutum ya buɗe baki ya ce ba a zaɓi jam'iyyar PDP ba. Inda ba a zaɓe ta ba, ai Supreme Court ta yi hukunci ba ta aje a ba PDP ba. Cewa ta aje a duba wane ne yake da yawan ƙuri'u na gaskiya waɗanda suka cancanci suka samu yabo daga dokokin zaɓe. A duba in kuma ya cika sharuɗɗa na kundin tsarin mulki, a Ta a bashi mulki jihar Zamfara.
Shi a hukuncin.
Supreme Court ta ce PDP ba.
Ƙwarai ku.
INEC da ta zo ta karɓi hukuncin nan, ta ce ta karɓi hukunci, in baka mance ba.
Ƙwarai ku. Mun yi
Za ta je ta yi bita a saurare ta. Ranar Juma'a kai hukuncin nan, ga 25 ga watan Mai. Ranar Asabar on 26 ƙarfe 2 ta ce ta yi bita, ta yarda, ta cancanci lalle PDP da ɗan takararta Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya cika sharuɗa na ake cewa 25% of one third of the number of local governments a jihar Zamfara.
Na ɗaya bisa uku.
Don haka da shi da wasu 'yan majalisar tarayya da sauransu Da na jiha mutum 23, sai kwara ɗaya na NRM, shi ma cika wannan sharaɗi.
Da na jiha. Kaga can ba a ba PDP ba, aka ba NRM.
So sai ga ba PDP aka ce a ba ba.
Gaskiya.
Wanda ya cancanci shiga zaɓe kuma yake da halattattun ƙuri'u shi aka ce a je a ba. Kuma ana ta ce ta yi bita, ta tantance wa'annan sun suka cancanta, don haka sun ci mulki. Me yasa ba ba Accord ba? Me yasa ba ba NRM ba?
Ko APGA.
Mai shinkafa ya kowa ya san kowa ya kowa son zama gwamnan jihar Zamfara, me yasa ba ba shi ba? Kaga nufi na so sai ga cewa PDP ta ci zaɓe. Abinda ake ce mutum zaɓe ba wai kawai in tashi da safe ba kawai in kama hauragiya da bankaura in je a ƙaramar hukuma ko Ko gundumomi, ka tara mutane, ka sace akwati, ka je ka sace ballot paper, ka sa maka gadon gu, ka kawo ka ce ga su suka ci.
Tara mutane.
A'a, akwai ka'ida. Wayannan ka'idojin tun daga abin da aka ce ma a effective primary. After effective primary Ingantacce, sannan kuma ka tura sunayen 'yan takara, wato jam'iyya, zuwa ga hukumar zaɓe waɗanda za su yi mata takara a ofisosa daban-daban.
Wato zaɓen hidda gwani ingantacce.
Ka ga nufi na?
Na gane.
Sannan ka zo ka shiga zaɓe, sannan ka samu ƙuri'u marasa masu rinjaye halattattu, ba na bugewa ba.
Halattattu.
Ba wai set ba, kamar da Supreme Court ta ce ba wai set ba. To PDP ta yi primary, kuma a cikin primary ɗinta Dr. Bello Muhammad shi ya ci primary.
Shi aka tsaida ku.
Da ƙuri'u mafi rinjaye ƙara da ya kada sakwarorin shi. Ka fahimce ni? Sannan kuma ya tura ma hukumar zaɓe sunan shi da sunan takwarorin shi suka tsaya ma jam'iyyar PDP zaɓe a jihar Zamfara. INEC ta ansa, ta yadda cewa lallai su tsayawa takara, suka shiga zaɓe. Ka gane fina?
Na'am.
Aka gwabza da sunan zaɓe, amma saboda hali na arin gizo na jam'iyyar APC, bayan ba ta yi firamarin ba kuma ta ebi ƙuri'u wanda suke na bugi haramtattu ta lafta ma kanta. Ka gane fina?
Ƙwarai.
Da aka je nan kotun ta ce a sun cancanci bisa ga adalci irin nashi, ya ce jam'iyyar APC ta cancanci shiga takara. Sokoto wadda a kotun sama da nan Zamfara ta ce a'a. Kotun koli ta ce ta da wancan hukunci na Sokoto, lalle ba a cancanci shiga takara ba. Sannan ƙuri'un da aka ce duk an samu is wasted, is rubbish, null and void. So sai ka tambayi kanka, shin mutumin da bai ma cancanci shiga zaɓen ba tun farko, ta ina ya ci zaɓe?
Gaskiya.
Doka ta ce ko kuma hukuma ta ce a'a, baka cancanta ba. Anas, sorry, ba kai nake nufi ba.
Na fahimce ka, ai Discussion muke eh.
Jam'iyyar APC. Baka cancanta ka shiga zaɓen ba, to ina ka kama hanyar ma cin zaɓe?
Tunda entry ɗinka is wrong.
Is wrong. So shine abin da a babban lauyan London wanda ake ce ma Lord Denning, Master of Rock, kamar da yake cewa you can't build something on nothing and expect it to stand.
Na'am.
It will not, it will collapse like a pack of cards. Haka nufi na? So don haka kuskure ne ga ɗan jam'iyyar APC ya ce wai ya ci zaɓe an anshe mashi. Sannan cin mutunci ne ga kotun koli ta ƙasar nan.
Gaskiya.
Wallahi cin mutunci ne mai nauyi, kuma ina kira ga kotu, babban kotu ta ƙasa, da ta jawo kunnen masu irin mata wannan cin kashin karan mahaukaciya. Ya kamata ta ɗauki hukunci mai tsauri because it's a court contempt. An yi hukuncin nan an ƙare shi, an je review ta ce a'a, Akwai sauran wani audio? Babu. To ina kake hujja da ya zo ka yi tara yan jaridu ka ce an injustice, miscarriage of justice? Supreme Court?
Kuma wasu lauyoyinku suna da wannan matsala.
Supreme Court?
Wasu yi losing case ana ɗauka da gare su ne.
Supreme Court? Ba ni tsammanin lauya, Anas, wallahi ban tunanin lauya mai suna lauya ya tsaya tare yan jarida ya ce masu wai best wannan Supreme Court judgment ɗin da aka yi na APC wai is a miscarriage of justice.
Wallahi akwai masu ce a yi hukunci amma
Hukunci ne an yi shi, is a competent court, Supreme Court, remember.
Ko bai ma daɗi ba tabbata.
And decision is final, final and final. When I say final, I mean final. So gaskiya ya kamata sauran jam'iyyu ko kuma mutane da ke cikin jihar Zamfara su ɗauki darasi daga sauran jihohi su cewa ba Zamfara kaɗai ake siyasa ba, ba kuma nan kaɗai aka yi hukuncin Supreme Court ba.
A kiyaye
Maganganun da ake ma Supreme Court sun yi tsauri, kuma na san tana ji. Kuma in aka ci gaba da irin wannan, na tabbata abin zai kai gare ta, kuma in ta ɗau mataki abin ba zai yi kyau ba.
To daga ƙarshe, me kiran ka ga al'umma na ba da goyon baya da haɗin kai da kuma fahimtar irin waɗanga bayanan da ka zo nan ka yi na cewa kada a danganta wannan tsari na Commission of Inquiry da siyasa? Wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara?
A ta bayyana ƙarara bisa ga bayanai na kan tambayar da kai mani.
Na.
Ai jama'a da dama, kamar ya ce, sun yi wanka kafin zuwan wannan. Ba Commission of Inquiry ba ne. Kuma akwai da yawa sanan ta yi.
Yan wankan.
Za su yi wankan da yawa, kuma ba ta hanyar Commission of Inquiry ba. Ka fahimce ni? Ka fahimce ni?
Ƙwarai ko.
Yawwa. So don haka ina so jama'a su sani, ba ma wai 'yan jam'iyyar APC ko APGA ko NRM kaɗai ba, a'a, duk al'ummar jihar Zamfara. Wannan mataki da aka ɗauka ba an yi shi don jam'iyyar PDP ba.
Ko don gwamna.
Ba a yi shi don gwamna kashin kanshi ba ko don kwamishinan shari'a. Hukunci ne wanda aka yi don al'ummar jihar Zamfara. Dukiyarsu ce aka salwantar ba kan ka'ida ba, dukiyarsu ce aka wargaza ba ta hanyar doka ta tsara ba. Yanzu alhaki ne rataya a kanmu, wanda yake in ba mu yi ba a nan, sai mun ansa tambaya gobe don me ba mu yi ba. In muka yi a nan, mun sauke nauyi. Don haka bai da wata nasaba ko alaƙa da siyasa. Commission of Inquiry ba ta hana Bello ya ci gaba da shimfiɗa ayyukan alheri da yake ma 'ya'yan jihar Zamfara, kuma ba ta hana gwamnati shi ga ci gaba ba mai ɗimbin yawa. Kuma wannan ba shi zai sa wai in bai yi shi ba ya faɗi zaɓe, kuma in ya yi shi ya ci zaɓe. A'a.
Wannan tsari ne na Allah.
Gwamna Bello Matawalle, 'ya'yan Zamfara sun karɓe shi. Ba ka buƙatar tallata Bello Matawalle yanzu. Allah ne ya tallata shi, kuma shi yake ci tallata shi, kuma al'umma Zamfara suka karɓe shi, kuma su suka yi addu'a Allah ya kawo shi, kuma ya kawo shi, kuma sun yarda da kawo shi. 'Yan kalilan ne da ba su yarda da hukuncin Allah ba.
Adda jayayya.
Kuma duk wanda ce kuna jayayya da Allah, to in ma a ce kai kana da wani target da kake da shi, to sai ka huta, ka bar shi da Allah. Allah da yake jayayya da shi ya baya bacci, baya gyangyaɗi, yana ji kuma yana gani.
Kuma yana gani.
Kuma lokaci zai zo. In ba ma rashin haƙuri ba, mutumin da ya shekara 8 kan kujerar mulki, ba a yi masa komai ba, ba a hana shi komai ba, ya yi duk abin da yake so, whether rightly or wrongly, Alhaji Anas.
Na.
Aka zura masa ido ya ƙara mulkinsa. Hannu na karɓa ba, wannan wanda karɓa hannun shi fa yana da rai, bai mutuwa ya ba.
Shi ma ya nema.
Kuma nan ya yi haƙuri.
Ya nema ma ya kada shi.
Kuma ya zura mashi ido. Don me kai baka da hukuncin Allah ba? Ka dawo ka rungumi ƙaddarar Allah. In har cikakken kai ɗan Zamfara ne kuma Zamfara ke gabanka, abin da ka mance ba kai ba 8 years, ka kawo shi ko a rubuce ko a gidan rediyo ko a ta jarida. Bello Matawalle ya haɗa da nashi ya rabka ya aiwatar da shiya, wanda ke da gyara a gyaggyara.
Sai a haɗa.
A yi ma al'ummar jihar Zamfara aiki da ya dace.
In 2023 ta zo kowa sai a koma gwadawa.
In lokacin siyasa ya yi, shi yasa constitution yake open, doka take open. Kana da iko, kai duka ka gama yanzu, amma kana da ikon ka goya wa bayan duk wanda kake so ya zo ya nema, amma ta hanyar doka. Don haka, Alhaji Anas, gwamnati gwamnati ce.
Ƙwarai ku.
Bayan kira, ina so in jawo hankalin mutane. Wallahi, wallahi, gwamnati ba za ta lamunci wani duk abin da za a cikin jihar nan don cin mutuncin gwamnati ko don tada hankali cikin jihar nan ko kuma cin mutuncin al'ummar jihar Zamfara nan.
Tashin hankali dai mun fama da shi. Mun roƙi Allah ya kawo mana wanda Allah sanadiyar shi ya kawo mana shi. Wallahi duk wanda ya ce zai jawo ko dawo da tashin hankali cikin jihar nan, wallahi Anas, kowane ne shi, wallahi bai yi ƙarfin gwamnati ba. Kuma wallahi tallahi sai an yi maganin shi, ko shi wane ne shi. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Amma kafin wannan na yi kira cewa mu dawo duk abin da muke da shi, in mun na ci gaba ne, mu kawo mu haɗa mu ba da shawarwari. Dr. Bello ma ya faɗa a cikin cabinet ɗin shi ba PDP kaɗai ba ne, akwai APGA, akwai APC, akwai kowa. Duk wanda ke sha'awar ci gaban jihar Zamfara, ka zo ka kawo gudunmawar da kake da shi, ka kawo taimakon ka, a haɗa a cire jihar nan gaba, shine gaban shi. Amma baka tsallakewa, baka da wani abu, you have nothing to contribute,
kuma ka hana zaman lahiya.
Har zaman lahiya jihar Zamfara, wallahi baka isa ba. Za a yi maganin ka, kuma kowane ne kai, kuma lokaci zai zo da duk wani gan cewa kamar ko almara ce, wallahi lokaci zai zo za su ɗanɗana me ake ce ma gwamnati, in dai har mutum burin shi ta da hankali a cikin jihar nan.
To, masu kallon mu, a nan za mu je akala wannan tattaunawa da muka yi da kwamishinan ma'aikatar lamuran shari'a kuma babban lauyan jiha, Barista Nura Zarumi, akan shirye-shiryen da ake yi na kaddamar da wannan Commission of Inquiry da Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun ya aminta tare da 'yan majalisar zartarsa shi a kafa domin binciken badakala ta ayyuka waɗanda ake zargin wawure manyan-manyan kuɗi na biliyoya, da kuma bincike akan rahoton kwamitin da tsohon Speta Janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Abubakar ya yi akan sha'anin matsalar tsaro a jihar Zamfara. Barista, muna maka godiya da ka samu dama cikin weekend ranar Lahadi ka halarci wani. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, Ana Sani Anka ke muku fatan alheri, ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online. Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan TV namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder